الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 24 ga watan Jumada Sani shekara ta 1445 Hijiriya, wanda shine ya dace da 7 ga watan 1 shekara ta 2024 miladiya. Muna darasi na 148 a cikin wannan littafi mai albarka Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikh Da'watul Islamiyya Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, wanda muke gabatarwa a nan masallaci mai albarka na Iya'us Sunna a ƙofar Nasarawa a birnin Kano, Najeriya. Insha Allah za mu tashi yau a fasali da ke cewa faslun fi ghazwatil Khandaq. Wannan fasali takaitacce ne, dama malam yana mana bayani ne akan yaƙuƙukan da annabi yayi, yana ba da kawai samari ɗinsu a taƙaice, ba cikakken bayanin yaƙin ba. Yana faɗin shekarar da aka yi yaƙin da kuma abin da ya faru a yaƙin. Malam ya ce wa hiya sanatu 5 fi shawwalin, wa sababuha anna al-yahuda lamma ra'aw intisar al-mushrikeen yawm Uhud wa alimu bi mi'adi Abi Sufyan li ghazwi al-muslimina annahu kharaja lidhalika thumma raja'a, fa kharaja ashrafuhum ila Quraysh yuharridunahum ala ghazwi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa ajabathum Quraysh thumma kharaju ila Ghatfana فدعوهم واستجابوا لهم، ثم طافوا في قبائل العرب، ثم ذكر القصة إلى أن ذكر قصة الأورانيين وقال فيها من الفقه جواز شرب أبوال الإبل وطهارة بول مأكول اللحم، والجمع للمحارب بين قطع يده ورجله وقتله إذا أخذ المال، وأنه يفعل بالجاني كما فعل، فإنهم لما سملوا عين الرأي سملوا أعينهم كسملوا أعينهم، فظهر أن القصة محكمة وإن كانت قبل أن تنزل الحدود، فالحدود نزلت بتقريرها لا بإبطالها. Malam ya ce wannan fasali ne da yake magana akan yaƙin Khandaq, yaƙin Gwalolo ko Ghazwatul Ahzab. A shekara ta 5 aka yi ta, kuma a watan Shawwal. Shekara ta 5 a watan Shawwal. Sababin shine Yahudawa ne yayin da suka ga mushrikai sun yi nasara sun kakkashe musulmi a ranar yaƙin Uhud kamar yadda muka yi bayani, kuma hakan ta faru ne saboda saba wa annabi da aka yi sallallahu alaihi wasallam da umarninsa. Yayin da suka san haka kuma suka san cewa Abu Sufyan ya yi alkawari zai ƙara yaƙar musulmi tunda ya ɗanɗana ya ji daɗi, yana ga an kakkashe musulmi a Uhud, sai ya daɗa yin alkawari ya ce zai daɗa yaƙar musulmi a yaƙi na gaba, Badar. Ya fita, annahu kharaja lidhalika thumma raja, ya fita da haka sai ya dawo gida. Manya-manyan su suka fita zuwa Qurayshawa suna kwadaitar da su, suna zaburar da su cewa ku je ku yaƙi manzon Allah, ku je ku yaƙi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Qurayshawa suka amsa musu, wai yau gashi zuwa ake samun manyan Qurayshawa ake kwadaitar da su cewa Su je su kashe annabi, su je su yaƙi annabi. Qurayshawa suka ce mun yadda za mu je za mu yaƙi Muhammadu. Ɗan garinsu ne, a nan garin aka haife shi, amma gaba da ƙiyayya ta aƙida ta sa suka ga cewa bari su je su yaƙe shi. A nan abin da nake so ne ‘yan uwa bayani shine, kun ga harkar aƙida nan da kuke gani, to zai iya yiwa ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, idan kuka samu bambancin aƙida ya yaƙe ka. Ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya ya rinka bala'in gaba da ƙiyayya da kai, saboda kai Ahlus sunna ne, shi kuma ɗan bid'a ne. Kenan zai iya yiwa idan aka ci rashin sa'a mutum danginsa suka zo ba akan hanya ta ƙwarai ba, to ba wani abun mamaki ba ne idan sun sa a yaƙe shi ko a faɗa da shi. Duk wannan mun gani a aikace. Kar ka yi wani mamaki. Yanzu su wannan Qurayshawa ai annabi ɗan garin su ne, ko dan ƙabilancin garin su, ko dan jin cewa ga wani ɗan garin su Allah ya bashi girma, ai ya kamata su ɗaga annabi ƙafa. Amma da su aka haɗa kai za a je a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an samu bambancin aƙida da addini. Da haka ina jaddada maka, ko ɗan uwanka ne na jini, in dai aka samu bambancin aƙida da fahimta, to kar kai mamakin a ƙulla sharri da shi a yaƙe ka. Kar kai mamaki. Allah kare mu. Suka amsa suka ce su ma za su je su yi. A hanya suka tafi zuwa gurin ƙabilar Ghatfan, fada'auhum, suka ce ku zo mu je mu yaƙi Muhammadu. Su ɗin ma dai wastajabu lahum, suka amsa wa Qurayshawan suka ce mu je in dai Muhammadu za a yi faɗa da shi, muna goyon baya, za mu je mu yi. Annabi ɗan gatan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya wahala a hannun mutane. Yanzu duk wannan fashi aka shirya ƙabila ƙabila aka kimtsa za a je a yaƙe shi, burin shi ne yau a ga an halakar da shi. Sun matsafu fi ƙaba'ilil arabi, suka yi ta ɗawafi suna zagaye duk wata ƙabila ta larabawa, sai da aka je aka nemi taimakonta. Dan me? Dan a yaƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Thumma zakara qissa ila an zakara qissatal uraniyina. Malam ya ambaci kissar abin da ya faru a ghazwatul khandaq, har sai da ya faɗi abin da ya faru ga wasu ƙabila, wasu mutane da ake ce da su uraniyin. Su waɗannan zuwa suka yi suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, su uraniyin, ciwo ya kama su ba lafiya, zazzaɓin Madina ya buge su. Manzon Allah ya ce da su ku tafi ku je wajen gari, akwai mai kiwon raƙuma na, ya ba ku fitsarin raƙumi ku yi amfani da shi da nonon raƙumi ku sha, za ku samu waraka daga wannan ciwo. Suka zo da sunan addini, ashe da yaudara suka zo malam. Suka tafi suka je suka samu mai kiwon, suka kashe shi, suka kwashe raƙuman annabi na baitul mali, suka kwashe ga baki ɗaya suka tafi da su. Ka duba mutumin da ya zo neman taimako wajenka, ya yi ciwo ka taimake shi, sannan kuma ka haɗa shi da wasu don su taimaka masa. Amma abin mamaki suka kashe mai kiwon raƙuman annabin, raƙuma iya ganinka suka kwashe su suka tafi da su. To a nan ciki shine malam ya ce annabi ya sa aka kamo su kamar yadda ya zo a riwaya, ya ce a tsiyaye idanuwansu, a sare hannayensu da ƙafafuwansu, a zuba su a rana sai sun mutu, shine haddinsu. Me yasa aka yi musu? Mutum ɗaya suka kashe, Amma a shari'ar musulunci idan mutum 20 suka haɗu suka kashe mutum ɗaya, duk sai an kashe su gaba ɗaya. In baka gane ba, mutum 100 kowa ya ɗauki dutse da makami suka sa hannu suka kashe mutum ɗaya, alƙalin shari'ar musulunci idan ya zo sai ya sa an kashe su duka. Kar wani ya ɗauka wai dan in mutum ɗaya kashe ɗaya ne sai a ƙyale shi, sai a yi mai hukunci. In ba a yi wannan hukunci ba, wata rana sai a samu mutum 30 sai su haɗu su kashe wani, sai ai bara a kashe su ba. Kun gane? A ƙa'ida in mutum ya kashe mutum ɗaya a kashe shi ko? To shari'a sai ta ga hali da makirci irin na ɗan adam. Idan aka ce mutum ɗaya za a kashe shi don ya kashe mutum ɗaya, to wasu su ce, to shikenan mu haɗu mu 20 mu kashe shi. Kaga sun kashe shi kuma suna ganin bara a kashe shi. Da haka shari'a ta ce in mutum 1000 ne suka haɗu suka kashe mutum musulmi guda ɗaya, sai an kashe mutum 1000 nan duka gaba ɗaya. Allah kiyaye mu. To a cikin abubuwan da suka faru, malam ya ce akwai fiqihu jawazu shurbi abwalil ibli. Na farko dai ya halatta shan fitsarin raƙumi. Kaga fitsari dai, fitsari amma na raƙumi halal ne a sha shi. Ana shan sa yana magunguna da yawa kamar yadda masana suka yi bayani, amma ku sani ba kowane magani yake yi ba, sai maganin da masana suka yi bayani cewa fitsarin raƙumi yana maganin kaza. Amma tabbas fitsarin raƙumi ba a bari ya zuba a ƙasa a banza, tarasa ake yi. Kaga ikon Allah, malam Allah mai yin yadda ya ga dama. Wata dabba in ta maka fitsari sai ka me ka wanke ka kore ta. Wata dabbar kuma in ta yi fitsari ka sha. Wata dabbar ma in ta yi kashi ka ci. Yanzu kamar zuma, zuma ta duwawunta take fidda wannan abin, kashinta ne da saƙata da waye. Amma warwaso yanzu nan inda nan kawo zuma da ni da ku nan kwasa za mu yi ta yi. Allah mai yin abin da ya ga dama. To akwai dabbobi da yawa da ana amfanuwa da abubuwan jikinsu, daga ciki akwai raƙumi. Shi raƙumi akwai ilimi a kansa da yawa da bincike, masana raƙumi sun yi rubuce-rubuce da masana magani. Har bayan gidansa ma ana yin turaren wuta da shi. Shi raƙumi ana yin magani ma da kashin raƙumin. Shi yana cikin wanda ko kashi ya tsince kashin ake ɗiba ake. Dabba mai albarka. To manzo Allah ya ce aje a sha. Wa taharatu bawli ma'kulil lahmi. Malam ya ce yana nuna mana kuma ku riƙe ka'ida, duk dabbar da ake cin namanta, duk dabbar da ya halatta a yanka ta a ci namanta, to fitsarinta ba najasa ba ne. Yanzu akuya, ai ana cin nama akuya ko? To in akuya ta maka fitsari a rigarka ba sai ka wanke ba, ɗahir ne. Rago ana cin naman rago, fitsarin rago ba komai ba ne, sai dai a ce ƙazanta ne, amma baya hana sallah. Da kashi da fitsarin rago duka ba komai. Saniya haka, inda za ta zo ta tsula maka fitsari a cikin garin tuwonka, ka ɗiba ka shanya shi kawai, ka tankaɗe kayanka ka gyara kayanka. To ai ba najasa ba ne. Amma in yaro ɗaya, yaro ƙarami guda ɗaya zai tsula maka fitsari a cikin kwanan saman bitanka, zance ya ƙare, sai dai a zubar da shi. Saboda shi mai ghair ma'kulin lahmi, ba a cin naman yaro ai. Duk dabbar da ba a cin namanta, to fitsarinta da kashinta najasa ne. Duk dabbar da ake cin namanta da fitsarinta da kashinta ɗahiri ne. Da haka raƙumi ana cin namansa, da haka fitsarin raƙumi da kashin raƙumi ɗahiri ne. Idan wani bincike yau ya tabbatar da fitsarin rago yana maganin wani abu, ka je ka tara ka sha. Ban ce ka sha ba fa. In wani mai bincike ya binciko ya gano cewa bijimin gidanka, saniyar gidanka, fitsarinta maganin wani abu ne, ko za ka shafa a jikinka maganin wani abu ne, ba laifi, za ka yi zuwa kai don ku ba najasa ba ne ba. Allah ya mana afuwa.
Wal jam'u lil maharibi bayna qat'i yadihi wa rijlihi wa qatlihi idza aqada al mal. Al muharib wanda ya zo ya yaƙe ka daga harb ne, muharibi ko kafiri ko dan fashi da ya zo ya yaƙe ka, to wannan ba laifi ba ne dan ka hada masa waɗannan hukunce hukunce, ka yanke hannunsa, ka yanke kafarsa, wa qatlihi, ka kashe shi ma idan akhadha al-mala, wanda ya zo ya karɓi dukiyarka kuma ya yaƙe ka. Yanzu wannan kun ga sun ɗebe dukiyar kuma sun kashe mai dukiyar, wannan shine muharib. Ko ɗan fashi da makami aka kama yayi hiraba, ya karɓi kuɗi, yayi kisan kai, to idan an zo masa hukunci na shari'a, a datsa hannunsa, a datsa ƙafarsa tana zubar da jini, sannan kuma a harbe shi ko a yanka shi. Kaga ba kisan kai kwata-kwata aikinsa kenan ba, a'a ya je yayi sata kuma yayi kisan kai. Yanzu duk waɗanda ake kama suna karɓan kuɗin mutane suna kashe mutane, waɗannan muharibai ne. Hukuncin su a yi musu wannan haddi, a kakkashe su, a daddatse hannayensu da ƙafafuwansu ga baki ɗaya. Amma yanzu bature ya ce in ka kama sai ka kai masa kotu, sai a je a yi ta turanci. Haka ake yi. In wani ya kashe wani, in ka ga an kashe shi a ƙasar nan to bai da gata, ƙwarai bai da gata ne. Amma in yana da gata za a zo a ce ka canja. Su fa a ƙa'ida ta shari'ar bature ta arna, za ka faɗi magana yanzu yanzu sai ka ce wai ka janye, wai ka canja. Mutum ya kashe mutum da kansa ya yi bayani ya ce ya kashe shi, yana kuka, yana zubar da hawaye, ba tilas aka masa ba, yana ya shiga uku, ya kashe wani. Amma daga baya wannan alƙalin ko wannan kotun ko wannan lauyan da ya sa shi a gaba ya faɗa, kuma sai ya ce ka ce baka yi ba, kuma sai ya zo ya ce bai yi ba, kuma sai a ginu akan bai yi din ba. Shari'ar Yahudanci kenan, shari'ar da ba Allah kenan. Yanzu ɗazun nan wani ya turo min hoton wani yaro ya sha wiwi, ya sha ƙwaya, ya kashe ubansa, ya caccaka masa wuƙa. Ga hoton uban a cikin mota ne ko a cikin me, a cikin jini. A'udhu billahi, ɗa ya iya ɗaukan makami ya kashe ubansa, ɗa ya ɗauki makami ya kashe ubansa. Amma ƙarshen abin da aka yi masa shine hira ake da shi, ana ɗaukan hoto ana nuna wa duniya, ya zama abin kallo. Har ma da aka tambaye shi ya ce ai babansa yanzu yana aljanna ai, tunda ya kashe uban. Ya ɗauki makami ya buga wani, saboda yaro ƙarami, ba na jin yaro na ya tsallaka shekara 20. Shikenan kawai da ƙarshe sai a je a liƙa masa hauka, sai a sako shi ya ci gaba da yawo. To haka shari'o'in nasu suke, ba bin dokar Allah. Da ana rage yawan masu rage mutanen nan da an zauna lafiya. Duk wanda ya kashe wani a kashe shi, wanda ya illata wani a illata shi. Yanzu nan hukumar 'yan sanda take ta bayanin an kama wasu inyamurai a nan jihar Kano suna sace mana 'ya'ya. Da 'ya'yan da suka sata duka-duka yaran a cikin yaran ba mai shekara 10 ma. Da yaran da suka sata, da inda suka yi satan, da garin da suka sato su, da inda aka kafa dandalin, duka aka yi bayani. Wance wance daga Weatherhead, wane wane daga Sabon Gari a Kano. Nan Sabon Gari buga ta nan kowa ya santa. Maimakon kuma 'yan sanda ta je ta kewaye Sabon Garin nan gaba ɗaya sai an caje kowa da gidan kowa, tunda cinikin mutane ake yanzu a wurin. Iya abin da za a yi ce a sa hotonsu a nuna waɗannan mutanen da kake gani idan suna da gata, wani ma ko sati bai zai yi ba, kwance shi za a tafi da shi.
Yanzu Kano ta zama ita ce dandalin sai da ɗan adam. Kano daga bakin hukumar 'yan sanda, kamar yadda suke bayani, in an sato a Bauchi sai a kawo Kano, in an sato a Jigawa sai a kawo Kano. Kano ina Sabon Gari, ga nan Sabon Garin gashi nan ana ganinta. Nyamurai ba wani abu, kawai 'yan sanda dai suna ci a taimaka musu da addu'a su rinka kama shi. Ko ɗan sanda idan ya kama shi kenan sai ya miƙa wa gwamnati, sai a ce kaza. Ba mamaki a bugo waya daga Abuja a ce wani ku sake shi, shikenan. Wanda yake sai da mutane fa, ko dai ya sayar a cinye, ko ya sayar a kai shi wani guri a canja mai addini, duka ai kamar kisan ne. Amma suna cikin aminci saboda ba a kama su, ba a yin hukunci a kansu, yasa karuwa suke yi. Kuma abun bakin ciki a kasa sani inda za a zo a kafa dandali na sai da mutane, safaran mutane, a ɗauka daga wannan tashoshinmu nan na luxurious luxurious nan da suke zuwa Enugu, suke zuwa Onitsha, suke zuwa Lagos fa, duk a ciki ake ɗora yaran. Kuma 'yan sandan duk a nan suke kakkamawa. Luxurious buses nan ga suna muna gani suna shiga cikin garinmu, suna wuce silodi a Sabon Gari ko silodi a Unguwa Uku, ana kallon su. Kuma gari gwamna musulmi, deputy gwamna musulmi, kwamishinan waye musulmi, duk gaba ɗaya musulmi ne. Aka musu gata, ba gatan da ba a yi musu ba waɗannan ƙabilan a garin nan. Har unguwa suke da ita, iya ganin ka tasu ce cikin unguwannin da suka fi kowane tsada. Wallahi unguwanninsu sun fi namu gidaje masu tsada, wuri mai daraja, suna kusa da airport nasu ne. Amma sakayyar da za su yi mana shine ‘yan uwansu su rinka ɗiban ‘ya'yanmu ana sayarwa, har da ɗan shekara 1 fa, da ɗan shekara 2, wani shekara 1 aka haifi, aka sace shi ya shekara 2, kuma duk an canja musu suna, an mai da su sunan iyamurai. Waɗannan iyamuran kuma su ne masu kawo mana ƙwaya, kuma su sace mana ‘ya'ya, sun rena ma kuma su kawo mana ƙwaya, yaranmu su yi ta siya suna sha. Duk inda ka ga wani ɗan ƙwaya yana shan ƙwaya, ya samu ƙwaya yana sha, to su suka yi safarar ta suke business da ita, tunda za su samu kuɗi, komai halal ne, ba su da damuwa. Ina hukumar mu, ina shugabanninmu, ina sarakunan mu, ina jagororinmu, ina kaza. Kuma an ba su dama duk kasuwanci da kake gani mai daraja a nan duk su suke yi. Abubuwa masu tsada duk su ne kawai, an bar musu kawai. Masu kuɗinmu ba zuciya, ba basirar yin abin da hanyar business da samun kuɗi, amma ina kayayyakin ƙofa su ne, kayayyakin gini su ne, kayayyakin waya su ne, kayayyakin kyamarori su ne, kayayyakin wutar lantarki, fanka da ka sani, wani abin nan da ka sani duk su ne, spare part na mota su ne, duk wani abu na mai daraja su ne, odar motoci, kayan motoci su ne. Kamar kai ce mu ba mu da masu kuɗin da za su iya training yaran mu su je su ma suna siyo wannan kayan suna yi, babu. Mu kuɗaɗenmu na 'yan birni kuɗin gina gida ne, ka kecere ne ka samu wani guri ka gina gida, ka ga mutum ya gina gida iya ganinka, ko gina plaza, ya zo ya gina plaza ya ɗauki yara suna masa aiki yana ba su 10,000, 20,000. Shine alfahari, tunda wannan Alhaji wani yayi plaza, ni ma zan yi plaza. Amma ga international business da za a yi training yara a sa su rinka fita ƙasashen waje suna siyo kaya, alal akalli muna competing waɗannan mutanen. Ba za su yi ba, sai dai hawa mota mai tsada. Duk inda aka yi mota ta zamani, in ka hau titin gidan Murtalan nan kafin ka je Gadon Kai, kafin ka je ina ne, duk za sai ka gansu. Sababbin motoci ake hawa a garin nan, gal motan miliyan 100, motan miliyan kaza. Wannan miliyan 100 za ta iya ɗaukan yaro 100 a sa shi a wurin sana'a. Hawa mota kuma duk tsiyar mota, duk tsadanta ta wannan miliyan, ka ba ta shekara 10, ka ba ta shekara 10 sai an daina yayinta. Siyo wannan a Germany, ku ne ku talaka ne yake siyan wai mota ta Kwatano, sabuwa suke siya gal da ledarta.
Ba wani abu ba ne ba. Da auren jajayen mata, samu yarinya ja ko 'yan Najeriya ko 'yan Nijar ko 'yar Kamaru ko 'yar kaza, shine mu tara mata jajaye ana sa su a gaban mota kawai shikenan, shine kawai burgewa masu halin mu. Amma ga business da ya kamata su yi investing kuɗaɗensu su taimaki ƙasarsu da al'ummarsu, sun ƙyale mu. Duk ranar da suka yi yajin aiki akan wasu abubuwan da suke saye da sayarwa, wallahi kowa sai ya dandana kuɗinsa. Duk wani abin da yake gabana, na'urorin nan gaba ɗaya, duk in mun tashi ba wajen musulmi muke saya ba gaba ɗaya. Wannan abin da na gaya muku, da wannan wanda suke kallo na gaba ɗaya, da wannan wutar, da wannan fankar, da wannan teburin, da wannan ma, haka ne, haka ne. Duk wani plywood da ka sani ba plywood ba ne mana? Ko ka je ka tambaya su waye dilolin plywood. Duk wani spare part na mota mai tsada, ka faɗi duk mota mai tsada da ka sani a nan Kano, ka gaya min sunanta, su waye suke kawo kayayyakinta daga America, daga Ingila, daga Canada, daga kaza. Su zuwa suke su tare gaba ɗaya a American, a Ingila, a yawa da sauransu. Unguwa guda suke kama su je suna ta siyan motoci, suna sassara su, sai su yi kwantina 100, kwantina 100. Amma wannan kwantina 100 da za su yi, kai alhajinka na birni zuwa yake zai sai mota ɗaya yana hawa yana zagaya, in kun gayyace shi taro da ɗaurin aure, kawai ya hau wannan motar shikenan, ya ɗora 'yar faran matarsa a gaba ya zagaye gari, shikenan ya gama muku. Akwai damuwa, akwai mushkiloli, akwai matsaloli. Kuma shi matsalar mai kuɗin malam Bahaushe ba Fulata ne, inda ya riga ya yi kuɗi to ya fi kowa fa tunani, kuma ya fi kowa wayo, kuma ba a isa a ba shi shawara ba. Amma wallahi ina gaya muku, da yawa yawan kaskancin da al'ummar nan suke shiga, akwai hannun mutanen nan. Ba business plan, shi yasa ba za mu taɓa yin ƙarfi ba. Akwai abubuwa masu muhimmancin da ba mu ba ne. Yanzu wani ɗalibi na yake gaya mai, yana zuwa karatun nan, ya ce malam kuna ce ai sana'a, ai sana'a. Yace wala na tattara kuɗi mai miliyoyi na da ni da abokina muka tashi muka tafi China. Kayan sola ɗin ka kayan sola? Kun ga dai kayan sola ko panel na waye waye da sauran da wanda ake sawa nan ba. Yace to mun je muna so mu buɗe wani kamfani na rinka kawa nan Kano. Yace da muka je har gindin gurin a China, muna zuwa sai aka ce ai tuntunin inyamurai sun saye ma kamfanin gaba ɗaya, an yi alkawari da su daga nan zuwa shekara 100 ba wani wanda ya isa ya zo daga Najeriya ɗan arewa ya zo wai ya sayi wai kaya a nan, bai zai yi ba, sai dai ko dai daga Kamaru ko Nijar ko Chadi, nan ba mu da diloli, amma dole sai dai ku komo Najeriya ku zo ku sayi kayan a wajensu. Suka buga, suka buga har da sunansu da hotunansu, kuma duk mu muke sayan kayan. Akwai wani yamuri da zai sayo wani kaya ne kai Enugu, Kano, ka je ka ga yadda ake ciniki. Mu muke saye kaya, duk wani spare part da ka sani na motoci duk mu muke sayawa, mu ne muke hawa motocin masu tsada wallahi. To ina attajiranmu, ina manyan 'yan siyasarmu da suka tara kuɗin gwamnati? Ko da kun sata ma, ku dan yi abin alheri, ku je ku buɗe kasuwanci mai kyau. Yanzu idan gwamnatin Kano ta gina tafkekiyar kasuwa a wani daji ko a wajen gari nan, ta kai wa 'yan kasuwa, ta ba su shaguna cikin rahusa, aka zuba jari na kuɗi, aka ɗebi yara samari matasa duk aka zuba spare part aka zuba, ba za mu je mu saya a can ba? Ba za mu je ba? Za mu je. Gwamnati ba za ta iya gina kasuwa ba? In ta ce sai ɗan Kano za ta ba, ta yi laifi? Gwamnatin jihar Kano ce ta zuba kuɗi kasuwanni, tana so ta patronizing, ta inganta kasuwancin 'yan Kano musulmi, ta yi laifi? In ba ku yadda ba, ku je duk inda kuka sani, ko Enugu ko Onitsha ko kaza, ku je ku nuna mun shagon Bahaushe a cikin shagunansu. Ni fa ba da su nake ba, da ku nake. Babu, baka isa ba. Su sun san mutuncin kansu, sun san darajar business ɗinsu. Su ba za su bari wani ya kirakin garinsu ba, sun kammala komai. Mu ba Kowane jig and jack akwai. Kai ɗan China a nan garin yana da shago, ɗan China yana, ɗan China fa yana kira yanka yadi, yadi 5. Ƙaramin kaya mai kwan a ce babban dila ne ma shi, to har ta shago, ƙananan shaguna. 'Yan China suna da shagon sai da biredi a garin nan, biredi. Biredi da cincin da kuli-kuli. Nan kaɗan za ka yi tafiya za ka tarar da 'yan China suna zuwa suna da madara da yogurt. Ɗan China akwai inda yake gasa nama, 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 naman kaza. Na'am? Eh. Suna yi ƙwarai kuwa. Ai suna da tunani ne su malam. Duk abin da suka ga nan gaba shine zai yi nasara, to suna invest a ciki. Yanzu ai an karanta an gani bankunan duk da suke mu'amala da ruwa daga ƙarshe karewa za su yi. Wannan non-interest bank, Islamic bank ɗin, alternative banks da ake yi, su ne za su yi nasara nan gaba. Da haka tun alfijiri suke zuwa suke wannan. Ni na je wani ƙauye a nan, ɗan batta ɗin wata gona na je na gani, iya ganin ka na ga J5, J5 suna ɗiban tumatiri. Aka ce wasu inyamurai ne suka zo suka kama gona, suka siya suke noman tattasai da tumatir. In sun noma kuma sai a kai Lagos. Mu yaran mu an bar su sai dai mai bakin titi suna sai da recharge card, sai su bi ka da gudu suna sai da links, da gudu suna sai da abarba, suna sai da ayaba, suna sai da kaza. Iya inda aka bar yaran mu kenan. In ka je Sabon Gari kuma za ka gan su tafka tafkan shaguna, iya ganin ka kayan sola, kayan plumbing na ruwa, duk garin nan gaba ɗaya. Ba akwai gidan da ba famfo, to duk kayan ruwa gaba ɗaya ba mu ba ne. Wai ana cewa wai Kano wai komai da mai ka zo an fika. Wallahi da kayan noma da mai abun fa malam Alaji ba daɗin faɗa, ba daɗin faɗa. Ci bayan da muke wallahi muna bacci. Kuma bari gaya muku, duk wata ƙasa da kuka gani ta ci gaba sai ta kare tattalin arzikinta da jama'ata. Yanzu duba Saudiya dai, karewar aya da hadisi, ko giya ka sha baka isa ka je kai ba dan Saudiya baka je ka buɗe wani katafaren shago, wallahi baka isa ba. Za a ce Saudi nan Saudiya ne kai? La, a ce fita. Allah, sai dai ka nemi ka fili Saudi, ka sa sunan ɗan Saudiya ka buɗe da shi, amma wallahi baka isa ba. Yanzu shaguna ma da ake ɗaukan baki a Saudiya suna sai da kasuwa, an ce duk a salamu baki duk 'yan Saudiya za a saka. Shine ake cewa sa'awada, shine zaka je ka ta ganin ɗan Saudiya a shago kaza, 'yar Saudiya a shago kaza, 'yar kaza kaza sauransu. Saboda me? Ɗaukan 'yan gari a harkar kasuwa suna shine ke daɗa inganta tattalin arzikin garin da ƙasar gaba ɗaya. Barin baƙi su zo su yi shine yake karya tattalin arzikin gari ko jiha ko ƙasa. Na yi bayani a karatu a nan gurin, yanzu hatta duwatsu da muke gini a garin nan, duk inda ka ga dutse, motar dutse, to 'yan China ne suka je suka fasa dutsen suka sayar mana. Ka duba dutsen a Kano yake, dutsen a Fanisau yake, dutsen a Bamfai yake, dutsen a ƙauye kaza yake. Duk dutsen da ka gan shi a gurin nan, in ka ga namu, to namu na ƙatti ne, madaka dawa, akwai masu saran dutse da hannu, sai mutum ya wata biyu bai tirela ɗaya ba. Amma za ka je ka ga 'yan China suna da injuna, namu ne fa, na gwamnatinmu ne, amma su suke sai da dutsen. Kwanan nan suka ga dama suka ƙara farashin dutse. Yanzu dutse duk wanda zai gini sai ya ɗanɗana kuɗinsa kafin ya sai dutse. Da dutse bai da tsada, yanzu 'yan China sun ƙara kuɗin dutse, kuma ba wata gwamnatin ce ta isa ta yi musu magana. Kurin 'yan siyasar mu abin da suka iya faɗa da junansu, wane zagi wannan, wane yaƙi wannan, wane ziga yara su ɗauki makami, wane bai iya ba, kullum aikin su zagin junansu a gidan rediyo. Amma ga jihar sun batta ana warwasan arzikinta. Abin da suka iya kenan, kuma ba sa ji a gaya musu bayani su fahimta ma ba sa ganewa. A Kano kawai, iya jihar Kano kawai aka bar mu, wallahi tallahi matasanmu na jihar Kano sai sun samu abin da za su ci su sha. Dutse kawai da yake Kano, gwamnati in za ta sai wannan ta buɗewa, ana ta buɗe kamfani na sarrafa dutse. Billahi azimu, yanzu jiya muke wani bincike, ku yi haƙuri da karatun nan a yau ku ji shi a haka.
Yawa, akwai abin da yake damuna ne, ina so zan amayar da shi, har yanzu ban iso gurin ba tukunna. Wallahi wani yake gaya mu, ya ce malam kaga jihar Kano duk wani nau'in yashi da ka sani, Abuja ne jiya ina can ina je wani abu, ya ce min duk yashin da kaga ana kawo Abuja ina ne ba su da yashi irin na Kano. Amma a Kano in ka je kogunan mu na Kano da tafkunan mu, duk wani nau'in yashi da mai tsakuwa da ɗan tsakiya da mai laushi da farisol da komi da ruwanka, komai Allah ya bamu yashi kawai. Amma je ga yadda aka wulaƙanta business din, tsohuwar tifa wane ne gashi nan dai ba tsari. Gwamnati ma ta ma san da wannan ma, wanda wannan yashin in an ga dama za a iya packaging ɗinsa, ana gyara shi, ana kai shi Lagos, ana kai shi Port Harcourt. Ko Port Harcourt da gani yashin gini ba su da shi, sai sun yi tafiya mai nisa. Yashi ba da gani, duba ruwa a Port Harcourt sai tabo. Mu ko fa a iska a banza Allah yake koro shi kawai haka kurin. Idan tifofi sun shiga sun ɗiba sun ɗiba, da an yi ruwan sama yana yin fiyi yana wuce, ya daɗa yin tudu. Yashi kawai, yashi kamar noman shi ake yi. Malam yau yashi tifa ɗaya fa, koko ɗaya fa, naira 80,000 da wani abu. Business mai kyau. Yanzu ko wannan gwamnati ta sai tifofin nan ce ta ɗiban samari tana kai su da masu lodi da masu tukawa, aka buɗe kamfani na wannan, malam ba a taimaki mutane ba. To kuna nan kuna zaune, na rantse da Allah sai ɗan China ya zo yana sayar muku da yashi a Kano. Ku zuba ido ku gani, ku zuba ido ku gani. Shi yasa akwai buƙatar gwamnati da 'yan siyasa ku rinka sauraron malamai da suke wa'azi, za su irin nuna muku abin da baku farga ba, baku gane ba. To amma matsalar shine duk wanda ya zama shugaba sai ya lulluɓe kansa, ya kewaye kansa, ba a isa aje wajensa ba. Idan kaga an kai masa magana to zagin sa aka yi, sai a kai mai a ce an zage ka, yalla bai saurara ka ji, kaga malam wane ya ce kaza. Amma in an faɗi alherin ba za su kai ba, in an ba shi shawara yayi kaza ya kaza ba za su yi ba. Wani abun kuma wallahi har su sauka ma ba su san da shi ba. Ƙasa kawai ta ciko a Kano, kafin ka samu wata jiha da za ka samu ƙasa mai kyau garau sosai ta ciko, wala za ka daɗe. Hanyoyi ne na arziki, noman tattasai, noman tumatir, albasa, shinkafa, komai a jihar nan akwai malam. Ga daji iya ganinka, duba dajin Falgoren nan ka shige shi gani, duba dajin kaza, ga yunwa a gari, ga daji, ga ruwa, ciyawa ta yi kore shar ta bushe, ba shanun arziki ma da za su zo su ci wannan ciyawar. Ga dam dam ko a nan Kano, daga nan hanyar kafin ka je Gwarzo dam nawa za ka tarar. Haka yake shekara a banza ba a komai da shi. Wanda ruwan dam ɗin nan guda biyu a nan hanyar Gwarzo kaɗai ya isa ya ciyar da jihar Kano gaba ɗaya da shinkafa da tattasai da tumatir da albasa da dankali da komai. Wannan dajin da gwamnati za ta buɗa shi, ta buɗe wannan ruwan, ta sa shi ya shiga cikin ƙauyuka da garuruka. Ba ruwanmu da neman aikin gwamnati, za mu shiga daji ne mu je mu yi noma mu samu kuɗi. Amma yanzu ana yunwa a garin nan, yunwa, shinkafa da wake ka fito da ita kace hayya sadaka, za ka yi mamaki, mai mota ma sai ya fakin ya karɓa wallahi. Amma ga dajin noma amma muna yunwa, ga ruwan noma amma muna yunwa, ga manyan gidaje a gari amma muna yunwa, ga motoci masu tsada da ake hawa amma fa muna yunwa. Wannan kuɗaɗe da ake gina tafka-tafkan benaye da mall-mall da ake ginawa da plaza-plaza ake ginawa, akai su gona a gani mana, wallahi sai mun kori yunwa. Allah ya sa su ji, Allah ya ba su ikon gyarawa. Mun kuma Allah ya ba mu fasaha da basira da za mu yi musu bayani. In ba su gyara ba Allah ka ba mu kuɗin mu mu gyara. Ko ba kwa so? Malam Ibn Qayyim yake cewa idan mutum ya shigo cikin garin mutane musu ta'addanci to ba laifi a yi masa wannan. Wa annan yuf'alu bil jani kama fa'al. Mabarnaci dan ta'adda duk abin da ya aikata sai ai mai. Idan ya zo ya sassare mutane ne to shi ma a sa ainihin wato wuka a sassara shi.
Kamar yadda ya yi wa mutane shi ma a yi masa. Fa innahum lamma samilu ainar ra'i, da suka zo suka samu haka Allah sauye malam, ka san yadda suka yi wa makiyayin nan? Tsaye da shi suka yi malam, suka samu kibiya mashi suka tsira mai a ido sai da suka kashe shi. Su ma sumilu ayunahum. Ibn al-Qayyim ya ce annabi ya ce su ma ku samu abun tsire ido, dukkan su ko mutum nawa ne, a caccaka musu kibiya a idansu, sai ruwan idon ya tsiyaye, a daddatse hannayensu, a gutsure kafafuwansu, sai sun mutu kuma a sa su a rana. Yanda suka yi mai ta'addancin nan, suka tsiyaye idan, suka yi mai kisan gilla, annabi ya ce duk inda suke ku bi su ku kamo su. Kaga amfanin a samu sojoji a cikin mu kenan, a samu jarumai yan agaji, yan hizba marasa tsoro, masu training. Ko da wani zai mana ba daidai ma mu tura aje a kamo shi. Kwarai kuwa. Amma kowa ya zama mata, ina ba ka iya gudu, ka tara tumbi, ka tara teɓa, haka za su biyo ka. Da ka yi gudu ka faɗi, ka zo ka yi ta numfashi kamar kwaɗo, su maka shegen duka su kashe ka a gurin, su tafi su barka. Ka rinka motsawa, ko baka ji ba? Motsa jiki, gudu, kar mutum ya bari ya nauyi fa. Ina gaya muku wannan. A motsa, a motsa, ka rinka fita kana tsalle, ko yaya tafiyar kafa ka rinka yi. Wata ranka ce kai za ka tafi daga nan zuwa brigade, ka ce baran hawan mota ba, da kafa zan tafi. Za ka sha mamaki. Me ka ce musu? Ok, shi ne faffat haka? To Allah kuwa, duk wanda yake tafiyar kafa malam, za a gan shi yana da lafiya. Allah, ko ni nan yanzu da ba dan yawan gaishe gaishe a hanya malam lafiya kuwa ba, daga nan zuwa gadon kai me zai sa hawan mota? Wallahi da kafa zan tafi, takawa zan yi kawai, me a ciki? Sha'awa ma nake yanzu a ce ina ma da kafa zan taka. To amma yan gaisuwa, duk wanda ya ganka sai ya tsaya, duk wanda lafiya malam me ya faru, ya aka yi? To babu. Motsa jiki, gudu, tsalle, bol ɗin nan samari ku rinka yi kuna motsa jiki. Ba wai bal wai ko don sana'a ko don caca ba, a don motsa jiki. Ƙwarai kuwa, don bal tana cikin abin da take motsa jikin mutum sosai. Da tsalle-tsalle, ɗaukan ƙarfe haka kawai, ka samu wani ƙarfe ka ta ɗaga shi kana ajiyewa kawai. Wata rana wani maka rashin hankali ka ɗauke shi, ji za ka kamar tsinke ka ɗaga, kana ɗaga sai ka wullar da shi haka kawai ka zubar da shi. To ai kai da ka saba ɗaukan ƙarfe, ƙafa ɗin nan naka tana da nauyi, tana nauyi. In kana so ka gane ƙafarka tana nauyi, in ka je gida haka ka zauna ka ɗaga ta ka miƙe ta, kana ajiyewa kana ɗaga kana ajiyewa, baka isa kai 10 ko 15 ko 20 ba. Za ka ji ka gaji, ashe ka yi kuskure ka bar ƙafarka ta yi nauyi, ƙafar jikinka, amma ba ka iya ɗaga ta. Hannunka ɗin nan, wannan hannun da za ka yi haka, kai ta haka, ka ta haka, kai ta haka, duk inda kai guda 50 100, ji za ka yi kamar an kusa karya ka a nan gurin, saboda ya maka nauyi. Kai haka, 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 kai haka. Motsawa ne, yana buƙatar ka motsa shi, ka faɗin ka motsa su. Me amfanin wannan? Saboda koda wani abu zai faru wata ran, sannan kuma da lafiyarka. Mai motsa jiki da wanda baya motsa jiki lafiyarsu daban ne, da bambanci. Amma mu je mu yi ta layi a gaban masu tsire, duk wani mai balangu a garin nan layi ake masa, a ta ɗiban wajiya da kitse, amma ba a motsa jiki. Inda aka ci gaba duk birane a duniya, manyan birane, wallahi duk Asabar da Ladi manyan titunan nan wallahi cike su aka yi. Yan training za ka ta gani kawai, manyan mutane, matasa, layin matan aure da yan mata, kowa Asabar Ladi aga ya sa tracksuit ana tafiya kamar daga Fanshekara zuwa Bata, aje a dawo, aje a dawo, ya ka gani? Ƙwarai kuwa. Duk inda ya ko kwanaki can mun je birnin Riyadh, manyan titunan sai kaga an yi titin mota nan, titin mota nan, tsakiya kuma wannan kuma na musha ne, masu tafiya ne. Haka za ga manyan mutane da yara matasa kawai za a yi titi ne iya ganin ka kawai, motsawan shi ne Kawai ka sa trucks ƙananan kaya da takalminka ka ta tafiyar kafa kawai, kana numfashi, kana numfashi, kana gumi, zuciyarka tana exercising, kana ƙona kitse, kana burning fat, kana burning cholesterol, kana baka da wani larura wai hawan jini, ciwon suga, ciwon kaza, ciwon kaza, sai ka yaƙe shi. Kaga cikin sauƙi, ga tsaro, ga komai da sauransu. To amma ba ma yi, ba ma yi, munan ba ma yi, sai dai ƙiba. Kaga mutum luƙeƙe, kaga yaro ƙarami amma baya iya komai, jikinsa ya riga ya zama kamar na mata. Ba daidai ba ne. Wannan wani karatu ne nake baku shi ba, in kuna neman zaman lafiya wallahi ku yi. Eh, dan ni ma ina motsawa, bana zama, in gaya maka gaskiya. Ai ƙwarai da gaske, in tsautsayi yasa na haɗu da kai wata rana zaka sha mamaki. Allah kuwa, duk wanda ya tsare ni ya ce zai wani abu zai sha kafa kawai, in na maka ita zan zubar da kai ne a some kawai. Allah da gaske nake, ba wasa ba fa. To yawa, ka shirya ka gani, dan kar ka ɗauka cewa ko haka haka banza banza ne. Allah samu dace. Kissar nan muhkama ce, ana aiki da ita, inji Ibn al-Qayyim. In an ce muhkama, ana aiki da ita, duk abin da suka yi yan ta'adda ai musu. Wa in kanat qabla an tanzila al-hudud, ko da yake dai kissa ta faru ne kafin Allah ya saukar da haddi. Fal hududu nazalat bi taqririha la bi ibtaliha. Haddi din ya sauka ne da tabbatar da wannan abin da ya faru a kissar, ba wai a bata abin da ya faru ba. Da haka aikin yana nan, za a ci gaba dai. Faslun fi qissatil Hudaybiyah, fasalin da yake magana akan kissar Hudaybiyah. Wa zakara al-qissata ila an qala, mala ya ambaci kissa har zuwa inda ya ce wa sulhu ala wad'il harbi 20 sana. Annabi yayi sulhu da kafirai cewa ba za a yi yaƙi ba sai an shekara 20. Ashar kai, afwan, ashar sinin, shekara 10. Wa an yarji'a anhum amahu zalika. Kafirai suka ce annabi ba zai je aikin umra ba a wannan shekarar, dole sai ya juya. Wannan sulhu ne aka yi, ya haƙura. Kuma abun tausayi mala, abun mamaki, annabi ya shiryo da shirin umararsa da komai da sahabbai, kafirai suka tsare garin Makka suka ce yau dai bana ba za ka shiga ba, ka juya kawai. Ya ce a'a, yana so zai umra, suka ce ba za ka yi ba. To wannan ɗaya daga cikin idan ka bar wa kafiri ya yi ƙarfi a wuri, matuƙar kafiri ya yi ƙarfi a wuri, to sai yanda ya da kai. Ku riƙe wannan a matsayin darasi, ku riƙe wannan, ku fahimci wannan sosai. Ko ina ne kuwa, in dai ka bar wanda ba musulmi ba, kafiri ya fi ƙarfinka a gurin ya kafu, to ba lalle ba ne ya barka kai addinin ka ma, kuma dole ka zuba ido ka ƙyale shi. Fa idza kana al'amu al-muqbilu qadimaha, idan shekara ta zo annabi ya iya zuwa, amma bana dai ba zai yi ba. Yayi suka ce bara ka shiga ba. Wa khallu bainahu wa bain makkata, in shekara ta zo baɗi bana bara ka yi ba, amma shekara za a ƙyale ka, a buɗe maka hanya ka je ga Makka nan ka je ka yi abin da za ka yi. Kuma a wannan shekaran ma suka ce ya je ya yi kwana 3, fa aqama biha salatan wa alla yadkhulaha illa bi silahir rakibi. Kaji wata doka, kwana 3 kawai zai yi, sannan bai isa ya shiga Makka ba sai da makami na wanda matafiyi kawai yake riƙewa, ba makamin yaƙi kuma ya kamun faɗa ba. In ya ƙara wani abu a kai za su mai da shi. Wasuyuf fil qurub, duk takwabi kuma yana cikin gidan takwabin, shine qurub. Wa man atahum lam yarudduhu, kuma suka ce wa annabi duk musulmin da ya zo mana da sunan ya dawo addinin mu ba za mu dawo da shi ba. Wa man ata minal muslimina minhum radduhu, kuma duk wani wato daga cikin musulmi, idan daga cikin kafirai in ya zo cikin musulmi to dole musulmi ya mayar da shi. Bari yi bayani, wai wata doka ne suka ce idan wani a cikinsu su kafirai ya zo wurin annabi ko ya zo wajen musulmi, to annabi ya ɗau alkawari zai maida musu ɗan uwansa, ko da ya yi niyyar musulunta ne bara a bashi fa sai ya maida shi. Ka ji wannan? Annabi ya ce na'am. Suka ce ku kuma a cikinku in wani ya ɓallo ya dawo cikin mu To ku kuma ba ku isa ku ce ya dawo ba, ba za mu dawo da shi ba. Duba sulhu akan zalunci. Amma ya annabi dai ya ce ba komai. Kai annabi akwai haƙuri. Takwabi kuma ka duba malam, saboda ka san me, kar a yadda a zare musu takwabi ana ganin sa haka. Kowa suka ce kowane musulmi ya sa takwabinsa a cikin gidan shi, shine fil qurub. Sannan kowane mai abin hawa sai an caje shi, idan an gan shi da sama da makamin da matafiyi yake iya riƙe. Su larabawa da duk wanda zai tafiya yana riƙe da takwabi ko adda, saboda watakila ya sari bishiya ya sara wa dabbarsa, ko kuma maciji ya zo mai ko wani abu haka, ba wai dan yaƙi ba kawai, ko kuma ya kare kansa shi kadai. Haka aka kafa wannan sharuɗa duka. Annabi ya ce ba komai. Aka zo rubuta sulhun, mai rubutawa ya rubuta Muhammadu Rasulullah, Ali bin Abi Talib ne. Sai suka ce goge Rasulullah, goge. Ya ce baran goge ba. Suka ce ka goge. Suka ce inda mun yadda Rasulullahi ne za mu zo muna wannan yarjejeniyar da ku, ya za mu zo kana rubuta mana takardar sulhu tsakaninmu da Muhammadu ka ce mana wai Rasulullah? Ai ba mu yadda Rasulullahi ba ne. Wannan fa su ne kafirai. In ka ji an ce kafiri, in ka ga kafiri, ka san kafiri, to bai yadda da annabi Muhammadu ba. Wai waɗannan, wai wani ya ce mana wai sai mun so waɗannan mutanen. Shine fa ma'anar kafiri. Kai yanzu yanda kake ji da manzon Allah a ranka kamar yaya, shi ko bai yarda da shi ba, zai iya kiran sunansa ma ya zage shi. Bai yarda da shi ba, bai yi imani da shi ba. Suka ce ka goge. Kai ta jayayya. Annabi ya ce goge, ya ce yanzu ya Rasulullah da kaina an zo in goge sunanka Rasulullahi. Hai. Ya ce nuna mun wurin. Ka nuna mai, aka ɗora hannunsa a gurin, shi ya goge da kansa. Ya ce ci gaba da rubuta. Ya ce ni manzon Allah ne, ko su ba su yadda ba, daga sama ma ni manzon Allah ne. Wannan shine sulhul hudaybiya. Dan ba lokaci muna ta sauri ne wallahi. Na so mu karanta sulhun da abin da ya faru, qissatul hudaybiya din, ghazwatul hudaybiya din. Ku sha mamaki ku ga abin da aka yi wallahi. Kai malam ya ce wa fi qissatul hudaybiya anzalallahu fidyatal adha liman halaqa ra'sahu bisiyami aw sadaqati aw nusuki fi sha'ni Ka'b bin Ujra. A cikin wannan kissa ta Hudaybiya ne, ta dalilin abin da ya faru Allah ya saukar da aya da take magana akan fidyatul adha, wato fansar duk abin da mutum yayi na wato aske kan shi. Duk wanda yayi aski yana da ihrami ya cire kazanta, shine adha din, to zai yi azumi ko ya sadaka ko ya yanka awin nusuk, musamman akan sha'anin Ka'ab bin Ujra. Wani sahabi ne Ka'ab bin Ujra, kamar yadda hadisin ya zo cikin Bukhari da Muslim. Duk wanda ya aski ga yadda zai, amma shi Ka'ab bin Ujra yana da kwarkwata akan shi, yana da matsala mai larura, shi wannan kaga yana dama zai iya yin aski. Wa fiha da'a lil muhalliqina thalathan. A cikin wannan kissa ne annabi duka, dan malam ya tsallake kissar bai kawo ta ba saboda ba lokaci. Annabi ya addu'a wa masu yin kwalkwabo. Me kwalkwabo? Aski gaba ɗaya mutum ya sa aska ya kwashi kansa tas. Annabi ya ce Allahumma ighfir lil muhalliqin, Allahumma ighfir lil muhalliqin, suna amin. Allah ka gafarta wanda in sun zo aski suna kwashe kansu gaba ɗaya tas, malu tan kwabo. Allah kai musu gafara. Sahabbai suka ga annabi yayi addu'a nan ɗaya biyu uku, sai da ƙarshe suka ce to masu saisaye fa, suka ce wal muqassirina ya rasulullah, hadda masu saisaye ma ya manzan Allah, su ma a dan hada da su. Shine annabi daga ƙarshe ya ce wal muqassirin. Daga nan aka ce duk wanda ya je aikin hajji ko umra, abin da ya fi dacewa da shi in ya zo aski ya katse kansa gaba ɗaya tas, wannan shine fi dacewa, ba askin baba ba. Kun fahimci wannan? Almuqassirin su ne masu askin baba. Ka san askin baba ba askin wanzami ba. To annabi yayi addu'a wa masu aski na wanzami, wanda wanzam zai sa ya katse kan tas.
Irin wanda iyayenmu da kakanni suke yi. Sau uku ya ce Allah ka yafe musu, amma masu saisaye ya ce na ƙarshe ce su ma Allah ka yi musu afuwa. To amma malamai sun yi magana akan shi askin wanzami din, askin kwalkwabo, suka ce abin da shari'a ta yi bayani akan halaccinsa a lokacin aikin haji ko umra ne. Wannan bayanin duk da na muku akan aikin haji da umra ne, amma a zaman gida mutum ya yi askin babansa kawai shikenan babu laifi. Balma wasu suna cewa sifan khawarijawa ne yin askin kwalkwabo, mutum ya katse kansa tal-tal gaba ɗaya, bai ɗan bar gashi kaɗan ba, ko da lambawa ne ka rinka bari ko da yaya ne ne. Amma sa aska ba aikin hajji ba, ba umra ba, wannan sifa ne na khawarijawa, kamar yadda wasu malaman suke bayani, Allah ya musu rahama. Walil muqassirina marra wa fiha nahara albadna an ashara. A wannan kissar ne, a wannan shekarar ne annabi ya yanka badana taguwa guda ɗaya a matsayin mutum 10. Wal baqara an saba'a, saniya tana ɗaukan mutum 7, raƙumi ko taguwa tana ɗaukan me mutum 10. Ina fata ana fahimta. Idan wasu suna so za su yi tarayya, idan raƙumi ne mutum 10, idan bijimi ne mutum nawa? Mutum 7. Duk a cikin nan kisar aka samu wannan, ya zama shari'a. Wa fiha ahada jamal abi jahal li yaghidha bihi al-mushrikun. A wannan shekarar ne annabi yayi hadaya da raƙumin Abu Jahal dan ya bakanta wa mushrikai su ji ba daɗi. Abu Jahal yau gashi raƙumin sa an ba da shi hadaya. Wa fiha unzilat suratul fath. A wannan lokaci ne Allah ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Falamma raja ila al-madinati ja'ahu nisa'un mu'minat. To annabi ya dawo sun hana shiga Makka. Aka yi duk abin da aka yi, sai ga mata muminai sun zo wa annabi tarbe su zo sami shi, fa nahawu an irja'ihim, sun zo su ce za su tafi da shi duk inda za a je za su je. Allah ya ce kar ka juyar da su, kar ka kore su. Wasu malamai suka ce hada naskhun lishart fi nisa, wannan shafin hukunci ne dangane da wannan sharadi akan mata. Wa qila takhsisun lis-sunnati bil qur'an, wasu kuma suka ce sunna ce ta yi takhsisin qur'ani. Wa huwa azizun jiddan, duk da wani abu ne mai wahala ƙwarai da gaske, bai da yawa, shine azizun jiddan. Wa qila lam yaqa ash-shart illa ala ar-rajuli khassa, ala rijali khassa, ba ai sharadi ba illa akan maza kadai. Fa arada al-mushrikuna an yu'ammimu fi sinfaini, su mushrikai sai suka so su yi ta'mimi, su ga mai hukunci akan maza da mata gaba ɗaya. Fa aballahu ta'ala zalika, Allah yaki. Wa fiha, a cikin min al-fiqh itimaruhu sallallahu alaihi wasallam fi ashhur al-hajj, za mu fahimci fiqhun annabi ya ɗauki umra a cikin watannin hajji, watanni ne na hajji, amma kuma annabi ya ɗau me, ya ɗauki ainihin wato umra. Kenan ya halatta ayi umra a cikin watan hajji, mutum ya je umra ya je ya dawo. Wa anna al-ihram bil umrati min al-miqati afdalu, kuma mun fahimci cewa mutum ya ɗauki miƙacinsa yayi ihrami daga miƙati wurin da ake ɗaukan niyya shi yafi akan ya ɗauka a gida ko wani guri. Kama annal ihram bil hajji kadhalik, shi ma ihrami da aikin hajji shi ma hukuncin daɗe ne. Amma hadisu man ahrama bi umratin min baitil maqdis ghufira lah fala yathbut. Hadisin da ya ce duk wanda ya ɗauki umra daga baitul maqdis Allah ya yafe masa, wannan ba ingantaccen hadisi ba ne, hadisi ne da'if, riwayar Abu Dawud ne da Ibn Majah, hadisin Ummu Salama. Albani ya ce da'ifi ne, Allah ya masa rahama. Wa minha anna sawqul hadi sunna fil umrati al mufrada. Koro dabba, ka koro dabba hadaya, kayi niyyar umra kuma ka koro dabba, wannan sunna ne a cikin yin umra mufrada ita kadai. Kenan umra ma in kana so zaka iya yanka dabba, ba laifi ba ne. Kuma wa anna ish'ar al hadi sunnatun la musla, yanke wani abu na jikin dabba a yi mata alama sunna ne ba musula ba. Sunna annabi yayi ko ya ce ayi, ba musula ba ne, ba wai kisan gilla ba ne da ake cewa kar ayi.
Wa minha istihbabu mughayadati a'da'illah. Daga cikin kissar za mu gane mustahabbancin a bakantawa abokanan gaba. Wato abin da ake nufi a nan akram kallahu, ba laifi ba ne mutum musulmi yayi wani abu dan kafiri makiyin Allah ya gani ransa ya ɓaci. Ba sa son ganin masallaci, a gina masallaci a mai asumiya mai tsawo, a sa mata sifiku da wuta, duk wanda ya shigo garin ku ya ga garin musulunci ne. Mughayadatul kuffar, ba sa so su ganku da shiga da sutura irin ta musulmi, ku saka kaya da kamala, ku yi shiga irin ta musulmi, su gani su ji haushi, wanda baya so ya nitse. Duk wani abu da mutum musulmi zai yi dan maƙiyin Allah ya gani ya ji ba daɗi, ya ga lalle addinin Allah ya ɗaukaka, ya ji ba daɗi, to a yi wannan abun. Wannan ba laifi ba ne, annabi ya yi. Allah gane da mu abin da muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwar Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.